Wannan sallar nafila ne mai ɗimbin daraja, mai martaba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama yake yin wannan sallar nafilan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah zai haramta jikinka daga shiga gidan wuta har abada. Allah ba zai ƙona jikinka ba da wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallar nafila, Annabi ya ce duk wanda ya lizumci ba kamin sallan azuhur, kai sallan nafila raka'a huɗu. Bayan sallan azuhur ana idarwa, ka tashi kai sallar nafila raka'a huɗu, don raka'a biyu kai sallama, Fatiha da kowane irin sura. Annabi ya ce in dai ka lizumci wannan sallan, Allah zai haramta jikinka daga shiga gidan wuta, albarkacin Annabi Muhammadu. Sannan kuma Annabi yake ƙara gaya mana, ya ce in dai ka lizumci wannan sallan, har abada Allah ba zai ƙona namanka da wuta ba. Allah ka taimake mu, Allah ka tsaya mana, Allah ka ba mu lafiya cikakkiya, Allah ka hore mana bauta maka da lafiyan saboda manzon Allah. Allah, dan girman Annabi, dan martaban Annabi, dan tsarkin zuciyan Annabi, Allah ka kawo mana sanadi da dalilai da za mu dinga zuwa muna ziyarar manzon Allah. Allah ka tsaya mana a cikin lamuranmu, Allah ka dafa mana a cikin lamuranmu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya Annabi na haƙiƙa, zahiran wa baɗinan, saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.